Da haka har yau mawaka na bada da karuwai suna bada tallafi ana karba, ko ba ka bane? Karuwa ce, an san harkar ta kai karuwanci ne, ba ta da aure, tana mu'amala da manyan mutane, kuma ba mu'amala take ta tsakanin ga Allah ba ko kasuwanci, a'a, suna mu'amala ne ta banza. Amma insha Allah za ta dinga fitowa da kayan tallafi, kowa za ga ya karba, ana cewa yar aljanna, za ga ana ta mata addu'a. Shikenan, in mawaki shi ma ya fito da harkar waƙarsa, shi ma zai fito ya alheri da yawa. Shikenan, mutane ba su damu da harkar shi nan fa Allah ya haramta ba, sai a ta mai addu'a, a ce ga masallaci ma ya gina, ai wannan babban lamari ne. Masallaci Allah ya saka mai da alheri, amma dai har yanzu dai wannan bai halatta mishi aikin shi ba, ko ba haka ba? Bai halatta mishi ba, bai halatta mishi ba. Yasa wani naga tattaunawa da aka yi da wani kwanan nan, ya buɗe gidan solo. Kun san solo ai? Gidan drama ake ce mishi ko? Shine solo ko? Interview, yar uwar shi ce yar film take interview da shi. Na sha mamaki da na tsaya na kalla abin, sai na ɗauki lokaci na zauna na kalla abin tun daga farko har ƙarshe. Na ce wai kowa abin da ba ke cewa kowa ya gyara ya sani, kowa ya ɓatawa ya sani. Sai take tambaye shi, ta ce yanzu ka buɗe gidan solo, ita fa yar fim ce fa, shi ma ɗan fim ne. Ta ce ka buɗe gidan solo kuma mata da maza na zuwa ana harkoki. Ta ce a matsayinka ne mai gidan solo, za ka iya auren 'yar solo?
A matsayinka na wanda ya mallaki gidan solo, za ka iya auren 'yar solo?
A'a.
Menene dalili?
Saboda gaskiya ban da ƙarfin zuciyar da zan auri macen da na san cewa ko kafin in aure ta ce tana da samari kamar sun kai biyar haka ko sun wuce haka, saboda ba na iya jure kishi ne.
Matan gidan solo suna da samarin da suka fi biyar?
Eh, haka ne.
Za ka iya a matsayinka na wanda misali ya mallaki gidan solo ka ɗauki 'yar da ka haifa ka kai ta ta yi wannan sana'ar?
A'a.
Kakan iya ba wa wa'annan matan da suke gidajen solo su koma gidajen iyayensu, ko baka taɓa ba su shawara ba?
Shawarwari, ina ba su shawarwari. Bayan shawarwari ma har addu'a ina iya musu.
Yanzu misali a matsayinka na wanda ya mallaki gidan solo, wace shawara ko wace matsala ake da shi a gidan solo, musamman ta ɓangaren mata, da idan kana da ƙarfi za ka iya gyarawa?
Na farko akwai shaye-shaye. Na biyu akwai mu'amala ta kusan in ce mu'amala irin ta mata da mata, shi ma duk yawanci especially suna faruwa.
So idan da za ka yi gyara, ta ina za ka fara?
Tambayar da ta mishi kenan. Kaga as-su'alu alladhi yatrahu nafsahu. Sai ce a ina, Allah ya kiyaye. Kaga laifin shi? Wallahi da gaske abin da ya faɗa kenan. Sai ta ce mishi me yasa? Sai ce ni mutum ne mai kishi, kuma na san galibi matan solo ba maza ɗaya suke bi ba, ma'ana suna mu'amala da mazaje da yawa. Kaga wannan fa mai gidan solo din ne da kanshi yake bada shaida cewa Allah ya kiyaye auruwa yar solo. Yanzu yana so idan ya tashi aure ya nemi wacce ba yar solo ba. Kamar yadda za ga aksari ɗan fim baya aurawa yar fim, kuma ko an yi ba zai tabbata ba, zai lalace. Kamar yadda aksari 'yan fim ba sa sa 'ya'yansa awa a fim, saboda sun san badala da ake a cikinta. So wannan fa da kansa suke ba da shaida cewa su batattu ne, da kansu suke ba da shaida cewa abin da suke ba daidai ba ne. Kaga law kana khairan ma sabaquna ilai. Kaga da alheri ne, kaga da ba a riga su ba, su za su fara yin ta. Amma yana cewa ba zai iya auren ta ba saboda me? Ya san ba maza ɗaya take bi ba. Da haka shi mutum ne mai kishi. To kaga su wayanda suke zuwa, matan da ake deceiving ɗinsu da cewa daidai suke yi, kaga sai su gane yanzu daga bakinsa. Mu in mun faɗa sai a ce ba mu kyauta ba, ko in mun faɗa cewa ba daidai ba ne za a ce mun sa ido, mun yi maganganu, mun yi kaza, mun yi zafi. To yanzu shi yake musu wa'azi da kanshi, kuma bai tsammanin kila tambayar za ta fito haka ba. Dan tambaya ce mai nauyi, sai da ya tsaya shiru kamar ya bada ansa. Ce shi ba gaskiya kawai tsakanin shi da Allah ba zai iya auren ta ba. So kaga harka ce ta banza.
Su kansu 'yan banzan suna gudun wa 'yan uwansu 'yan banza. Kuma Allah ya ce al-khabisatu lil khabisin wat tayyibatu lit tayyibin. Kaga mutanen banza na mutanen wa, to shi kanshi dan banzan bai san mu 'yar banza. Allah ya kiyaye, Allah ka shirye da mu. Kaga wannan darasi ne gare su, in suna da hankali sai su gyara. Su wayanda ake yaudara shikenan ta fito. Sai yasa za ga galibin su yau sun zama wa, sun yaudari da celebrities ne. Su ba za su yi aure ba, to wa zai aure su? Sun ƙi yin aure saboda sun fi ƙarfin su tsaya ƙarƙashin wani, shine damuwa. Ko kuma suna jiran wani babban mutum ya aure su. Kuma galibi manyan mutane suna neman su ne fasikanci, ba aure ba. Za su siya mata mota GLK, ai kaza, a buɗe mata shago, shikenan. Sai a ce to sana'a ta kenan, kuma ƙarya ne, karuwanci ne sana'anta, ƙarya take yi.